Duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina, sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Kwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku. Rizoli Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufai da yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi gida.
Abban Nabila garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
To na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce, called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku Ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu, za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka, idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a, kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store zaka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Kwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba result na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba kenan.
A ƙwarai kuwa.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A a a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji bayan da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk kwastoman da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Auya, zo yi musu, zo yi musu, ka karɓi shugabancin nan, a daina zubar da jinin mutane. Ka je ka yi abin da ya kamata da ka ce mun kasa na ɗaukar hukunci a kan wani suka sai na Usman, ka je ka yi. Kuma shugabanci ya ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba cikin al'umma, mun miƙa wuya ba mu da damuwa. Haka dai yarjejeniya juna, aka sa sharuɗa, aka kula da haƙoƙinsu, aka yafe wanda aka kakkama na yaƙi da sauransu, duk dai aka warware. To wannan abin sai na Hassan ya yi da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa abin jika bai faru. Inna ibni hada sayyid wa sayuslihu Allahu bihi bayna fi'atayn 'azimatayn min ummati. Wannan ɗan nawa Annabi Hassan, wannan ɗan nawa Hassan jikarsa kenan. Ya ce shugaba ne, jagora ne, kuma Allah zai gyara tsakanin ƙungiyoyi guda biyu na al'umma a dalilinsa. Wannan abin da ya su ɗan shi'a bai musu daɗi ba. Na da yawa har sai na Hussein bai musu daɗi ba abu. Sai na Hussein ya ɗan ja a kan abu, amma ya biyayya. Ya biyayya. To daga nan sai suka mai da abin kan Hussein. Suna sai na Hussein bai taɓa zama ko awa ɗaya bai taɓa zama khalifa ba. Ba kamar Hassan ba. To amma suka ɗauka cewa shi ne khalifa bayan Hassan. Lokacin da Hassan ya miƙa Muawiya, su ba su yarda da shugabancin Muawiya ba, Hassan ya yi. Kuma sun ce masumai ne 'ya'yan gidan Annabi. Ko ya aka yi? Yanzu shi Hassan bai zama masumin ba, ya yi kuskure. Husaini a wajen su shine ya zama khalifa, ya zama imam. To daga nan sai suka aje gidan Hassan, sai suka mai da abin gidan Husaini. Sai Aliyu Zainul Abidin, Aliyu dan Husaini, dan Aliyu dan Abi Talib, suka ce shi ne imam na biyar kenan. Sai aka fara Hussein nasara, shi sai Muhammadu Bakir, sai Ja'far Sadiq, Sai sun Rida, sai haka dai suka ja shugabanci an mutum takwas bayan suka haɗa limamai 12. A sharru su da ƙagen su wanda babu dalili Qur'ani ko hadisi ko hankali babu ko common sense a ce annabin Allah ya zo ya kafa wannan babban addini, ya kuma ɗauka ya miƙa wa ƴaƴansa shi kaɗai, su kaɗai da jikokinsa, kuma ji su ne komai addini. Har sa Abubakar ma an yi wasu ya zubar da su. Abubakar astaghfirullah a wajen su Abdullahi bin Umar, Usman, duk azalimai ne, duk ba su kamata su shugabanci. Ali ya kamata ya zama na farko, sai Hassan, sai Hussein, sai Aliyu, sai Muhammadu Baqir, sai Ja'far Sadiq, sai Musa Kazim. Haka dai suka shirman su da suka tsara. Muhimmi ɗan gabas. To sauran mutuntunuwa da aka dinga samu a gidan musulunci, musamman na ilmul kalam, masu cewa Allah ya sun da sufofi ko sai da su kuma da su guda 17 ko guda 20 ne, da kuma ba tushen aƙidar Jahm bin Safwan ɗan nan ba. Yani subhanallah, kai masu malaman nan mata suke har gabashin duniya, kama aƙidar gurguzu, aƙidar ishtirakiya, aƙidar ba Allah da communism, duk da gabas suka zo. Soviet ko Rasha da sauransu, duk gabashin duniya. Da sa abubuwa na da wasu ɓangarori da na turawa da suke mulkin mallaka da yawa malamai duk daga gabashin duniya. Saboda haka wannan hadisin yana nuna cewa in kana wurin to kai takatsantsan sama da kowa, sama da ɗan wani gurin. In kana wurin kai takatsantsan, kuma da ban da gurin ka caje shi sau 1000 kafin ka miƙa wuya zuwa gare shi. Manzo Allah sallama isharar da yake wa mutane kenan. Dama shi kitabul fitan abin da yake nunawa sources, matsayin da ake samo fitintunin da dalilan samuwar fitintunin da mutanen fitintunin, duk ake nuna wa mutane don mutum ya damƙe zuciyarsa, kada ba su fada cikin wannan mustanka ɗin, kada su fada cikin wannan kwatano. An gaya mana abubuwa da dama da suke kawo jarabawa ta rashin samun cikakken imani, ta rawar imani. Imam Bukhari ya kawo mana su da yawa, ya gaya mana yadda ake neman tsarin Allah daga fitintunu da sauransu. Wannan ma ci gaba ne irin wannan. Saboda haka yanzu mahallin babban mahallin fitintunu masu nuna ko masu kawo gurɓacewar addini da gurɓacewar aƙidu, to yana gabas, yana gabas, ba gabashin mu ba, mu ba a magana to mun gabas ɗin ai maka ce gabas. Ka in ka ja wannan magana ka fara da gabashin mu akwai matsala. Maka idan ne annabi Muhammad ya wuce gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam, aka ba a magana wannan ba a magana wannan. Amma gabashin Madina, Annabi sallallahu alaihi ishara da daga inda yake, kuma malamai, majoratin malamai kuma duka sun suka ce Iraq da ƙauyukanta. Iraq ƙasa ce ce mai kanta tin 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 tin, ƙasa ce ta tarihi. Da Iraq da Iran da sunan su Iraq, duk ƙasa ɗaya ce. Iran wacce yanzu take kai tsaye ta shi'a ce, ita ma Iraq ɗin yana ta wajen shi'a. Tun da aka Saddam Hussein, turawan Amerika sun daga ƙasar ta hannun 'yan shi'a. Har yanzu haka abin yake, yanzu suka dinga bata. To dama dai suna da garuruwa manyan manyan, suna da majority, za ka iya cewa a wasu manyan manyan garuruwa, ba duka ƙasar har suna sun fi yawa, amma dai saboda kusanci su da Iran ta Ayatollah Khomeini, ya zama to shi'ancin ya ƙara mamayar ƙasa. To bilfi'il har ƙarshen duniya abinda za a samu na matsalar Dujjal shi ma daga Khurasan, hadisi suna daga Khurasan. Khurasan tana Iran, daidai gabashin Madina Iraq. Da Isfahan ya zo cewa tana da mabiya a Isfahan. Isfahan yanzu ita ma tana cikin Iran, kuma akwai Yahudawa adadi mai yawa a Isfahan a yanzu a haka. Wannan Daga ƙasar musulunci, Jamhuriyyar Islamiyyar Iraniya, na Islamic Republic of Iran. Duk da haka Yahudawa a garin sun fi Ahlus Sunna jin daɗi a ƙasa. Yahudawa a ƙasar Iran sun fi Ahlus Sunna jin daɗi a ƙasa. Saboda haka filan akwai abubuwa na izina da mutum ya kamata ya kula in abu ya zo wata nan wajen ya hattara da shi da kyau. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مستقبل المشرق. نافع شما عبد الله بن عمر wancan Salim ɗansa Nafi kuma yantaccen bawansa malamin Malik ya ce Abdullahi bin Umar ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana fuskantar gabas yana cewa ala innal fitnata hahuna min haythu yatlu qarnu shaytan. Ku saurara ku ji, hakika fitina daga nan take inda ƙahon shaitan yake fitowa. Ma'ana wannan tashbihi kamar ce da ta ƙahon shaitan ko kuma da cewa wannan hadisi ƙahon rana da alama kuskure ne a cikin ƙahon rana daga nan rana take fitowa gabas ko na duniya gabas daga nan rana take fitowa, wannan ba a canji. Amma ka kula cewa kallon gabas a yi sallah mu ne ake kallon gabas a yi sallah a nan ko in ka je Madina na suke kallo su sallah kudu, Madina kudu suke kallo su sallah, tunda ai mu Ka'aba muke kallo da geografiya ɗin mu ne ya sa muke kallon gabas a nan, amma su can ba gabas suke kallo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ishara zuwa ga wannan gabas, shi nan ne kahon shi ɗin yake fitowa. Malamai suke ce da alama kamar yadda zuwa hadisan hana sallah lokacin fitowar rana cewa shaidan yana kangawa da sashin da rana take, yana kanga kansa inda rana take fitowa, saboda dole ya zama to a hoton a picture din irin kamar a nuna mutane su ne masa wannan. Akwai masu bautar ainihin rana lokacin suke sajada suke a wasu to wannan lokacin da yake shi za ka yi hana kuma lokacin da rana take ainihin fitowa, lokacin da yake faɗuwa, daidai wannan lokacin da shekara ya sallah dan kada shekara ya samu wannan benefit ya dinga jin cewa kamar wani alkhairi, wani ɗaukaka ce tasa a lokacin. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا أزهر بن سعد عن ابن عون عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال ذكر النبي صلى الله عليه وسلم النبي يا أبو شونا الدعاء يجي اللهم بارك لنا في شامنا، الله كاي البركة شام. شام شام ita ce Filistin da Suriya ko Syria da Lebanon da Jordan. Wannan takwas kenan ko? A Isra'ila ba ƙasa ba ce ba. Isra'ila ba ƙasa ba ce, ƙasar Filistin ce. Suka kwaci wani waje suka kafa ƙasar banza, ƙasar ƙarya a wajen. Saboda ba za mu Isra'ila ce ba. Filistin ce da Lebanon da Syria da Jordan. Masu tarihi ta daɗe tunda da Ka'aba da Baitul Maqdis zamanin da aka gina su. Ya zo a hadisi kan har shekara 40 ne an gina Ka'aba, shekara 40 an gina Baitul Maqdis. Ma'ana tun lokacin gini kuma na tintintin ba gina Annabi Ibrahim ake magana ba. Na Annabi Ibrahim ta dace ya same ta ta ce tintini wasu malaman tarihi suna cewa mala'iku ne suke gina, Allahu a'lam. To saboda haka da daɗaɗɗiyar ƙasa ce Suriya, matattara annabawa ce, gari ne mai tarin albarka, kuma suna da kayayyaki na albarkar abinci. Larabawa sai kan kaɗa duk shekara su tafi Sham na jin lokacin bazara, lokacin zafi kenan, Yaman lokacin sanyi. Can suka rabu samu duk miyar su da abincin su a ƙarshen guda biyu suke samuwa. Ƙasar guda biyu suke samuwa sun da ita Maka na Larabawa, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su da kayan abinci, noman su bai taka kara karya ba a lokuta da dama a tarihi. Amma aka samu canji wani lokaci, aka samu juyawa, su samu su noma kuma da annabi faɗa nan ƙarshen duniya haka abu zai faru. Kuma fara cewa yanzu ƙasar ta fara karɓar tsirrai nan gaba da yiwu haka ta faru. Amma dai a tarihi ƙasa ce fahila, ƙasa ce busasshiya, ta ba su da wani kayan abinci zuwa gani sai dai su tafi Sham, su tafi Yaman.
Malam Ibrahim. Malam Ibrahim.
To shi ne manzon sallallahu yake addu'a ga Sham ɗin da kuma Yaman. Allahumma barik lana fi shamina.
Tana karantawa na? Na karantawa ko tana zuwa yana ta na ke
Allah kai mana albarka abin da muke samowa a Sham, sa masa albarka.
Haka nake zama na so amma wani zubin bai zo kaina wasu sai
Allahumma barik lana fi yamanina. Allah ka sa albarka abin da muke samowa a Yaman ɗin.
a cika ko a cika amma ba.
Qalu ya Rasulullah, shi ya manzan Allah, wa fi najdina, wannan ƙasar da take tudun mu muna kwari, wannan ƙasar da take tudu su ma a masa addu'a. Qala Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi yamanina.
Ni yana gabana na ajiye.
Sai ƙara maimaitawa Allah Sham ɗin dai da Yaman.
Kuma na karanta
Qalu ya Rasulullah wa fi najdina, sai Rasulullah, wannan ƙasar ta sama kwarin mu da tudu, a tudun ma Rasulullah ita ce karar da fa azunnu qala fi thalisa. Abdullahi yake cewa ina zaton a ta uku da aka maimaita masa, annabi sai ya faɗi magana, sai ce hunaka zalazil wal fitan. Ai nan shine gurin girgize-girgizen ƙasa, nan ne gurin fitintunu. Wa biha yatla qarnu shaytan, kuma a nan ne kahon shaytan zai bullo. La hawla wala quwwata illa billah. Yani annabi sallallahu alaihi wasallam bai musu addu'a ba dai, saboda ya riga Allah ya nuna masa kaddarar gurin haka take. Kaddarar gurin shine territory na fitintunu, shine territory na musibu, shine territory na yaƙunƙuna da sauran abubuwa. Nasu sai ba su a haka. Gurin ya ba da labarin ga abin da Allah ya kaddara a wajen. Alfitan wa zalazil wa biha yatla qarnu shaytan. Ɗin nan wajen ne abubuwa suke faruwa irin waɗannan marasa daɗi. Faɗin sarrafi najdina, Najd ma'anarsa a larabci tudu. To amma ana cewa wani gari ko wani yanki na Saudiya ana ce masa Najd. Shi ne abin da ake cewa tsohon Najadu. Tsohon Najadu. To Najadu ɗin suna ne na yare, ma'ana kalma ce mai ma'ana, kamar a ce ƙasa Jigawa. Jigawa ai ba Jigawa jiki da Jigawa ko? Ana cewa ƙasa mai kenan, ita ce Jigawa. Ƙasa mai mene? Mai rairayi ko? Shi ne kamar a ce Jigawa ɗin. Irin wannan. To saboda haka ita Najdun da take a Saudiya, malamai da dama ba su faɗe ta a cikin wannan hadisi ba, sai su faɗi Iraq. Amma dai duk sashi ɗaya ne takariban, su sashi ɗaya ne. Amma inda suka fi kira da Najdu daga Saudiya, ma'ana daga Madina da Makka, Najdu shi ne Iraq. Ita Makka akwai take. Annabi Ibrahim yana cewa rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal Muharram. Allah na aje iyali na a wannan kwari. To duka ƙasar kusan a kwari take dangane da Iraq. Ina jin malaman geography na zamani da suke faɗa haka. Su ne Larabawa haka suke faɗi. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a wannan hadisi. Shi yasa a wancan hadisi ya ce gabas. A nan kuma aka ce masa Najd, ya ce gashi magana girgije shi magana da yake. To bal akwai rawayoyi sarihai a cikin sunan wasu littafai, an ce wa fi iraqina maimakon wa fi najdina, ce wa fi iraqina. Saboda haka wannan abu ne. Ala kulli halin masu fassara Najd da cewa ana nufin Najd da Saudiya, Riyadh da sauransu, Su kaɗai ko nan ne saboda su ɓata da awar Sheikh Muhammad bin Abdulwahab rahimahullahu ta'ala, wanda ake jingina masa aƙidar wahabiyya da ake cewa, wanda Ahlus Sunna a wannan ƙarnin sai da dangantuwa zuwa gare shi, ba tare da sun ɗauke shi wani masumi ba ko sun ɗauke shi wani mutum da suke neman albarka su taɓa shi mai su bai ko su bida suke. Malami ne, Allah ya masa dama ya haɗa sarakuna, ya ja hankalin sai musu wa'azi, suka gamsu da aƙidarsa ta Ahlus Sunna wal Jama'a, suka kuma tsaya kai da bata sai sun ɗabbaka ta doron ƙasa a ƙarshen mulkinsu. Sun yi ƙoƙari ƙwarai kewayen su gaba ɗaya sun ainihin biyar da shi, sun sanar da shi, sun ma su shige nan wajen su ci gaba da jihadi. To amma mulkin mallaka Bature ya shiga tsakani, kuma ne aka samu rauni za ka ce. Tunda shi ma bature ai shi ma kamata shi ma a yaƙe shi. Kamata shi ma a yaƙe shi a ci gaba. To amma dai tunda shi sun kama su Kuwait da sauransu, suka hana su Jordan, Jordan duk suna hannun Ingila ne na ji, sai suka hana sarakunan da'awa wahabiyya ɗin su ci gaba da tafiya. Ala kulli hal, wannan mutane suke so su faɗa. To ko da nan sunansa Najidu, kuma ko da a ce shi ma shi sun wuce Iraq, to ai guri baya tsarkake mutum, baya bata shi. Guri baya tsarkake mutum, baya bata shi. Kurin da an haife ka a Makka ana nufin kai ka zama masumi, ko ka zama yardajje, ko ka zama wankakke. Kuma an haife ka a birnin Sin, a China, ko an haife ka a Rasha, ko an haife ka a America, ya nufin kai ka zama najasa, ka zama batacce, ka zama halakakke? Ba ɗaya, ba ɗaya. Iyaka manzo sallama ya yi ishara zuwa ga wannan ne saboda mutane su faɗaka, su yi taka tsantsan akan waɗannan wuraren da abin da yake bullowa daga cikinsu. Alhamdulillah, da shi Muhammad bin Abdul Wahhab ta yi ta tabbatar wa duniya cewa ita da'awa ce ta kitabu da sunna a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Alhamdulillah, malamai daga kowane sashe na duniya sun fahimce ta, sun karɓe ta, an samu wanda suka rungume ta ma, ko kuma aƙalla wasu na ɗaukar ta musu cewa wata mazhaba ce ta fahimtar addini, wata matafiya ce ta fahimtar addini, suna da nasu daidai, suna da nasu kurakuran. Mu ko dai mun san cewa wanda ya riko da kitabu da sunna da fahimtar salafus salih, bil haƙiƙa babu wanda ya kai shi shiriya. In dai ya riƙe su, ya ɗabbaka su, to babu wanda ya kai shiriya. To kuma wannan shine abin da wannan da'awa ta yi. Duk wani abin da aka sani nata gwargwadon hali, ka cire harkar siyasa da wannan ba ta yi, amma malanta, malaman da suke tabbatar da abubuwa, kuma siyasa ka danganta da sauran siyasoshin da ake a duniya, za ka fahimci cewa lallai musulunci ya huda ta, musulunci ya shiga cikin siyasar ƙasar, ya yi kane-kane a ciki. Alhamdulillah, sun ƙyanƙyashe mutanen duniya masu fahimtar ingantacciya. Haka wannan magana da ake faɗi shirme ne da soki burutsu da gaba da ba ta kasancewa, baya da ba ta jawowa. Don aka ƙi ko ka ba ta ruwa, za a shiga da kuma ko da Hausawa. Shi da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya samu a ainihin ta samu shi matsananciyar gaba a ƙasashe da dama. Na ɗaya, saboda ta zo daidai gabar mulkin mallaka. Lokacin da Bature yake ƙasashen musulmi da dama, su ƙasar ya zama ba a shirye su ne su aka kama su, saboda sun zama busy, suna da abubuwan su a ciki.
Ba a samu space ba.
Da Allah Bature bai samu sha'awar ya shiga wajen abin da zai. Kuma akwai daular Usmaniya, babbar daular musulunci ta lokacin, tana faɗa da su. Su kuma daular Usmaniya a lokacin ana ganin kamar wani ɗan Gawa ta yi rami ƙanana da ƙarasa sabon suke da su kare ta da wannan ƙananan ƙananan su gama sai su ƙara sauran Usmaniyya. Aka ba shiga wajen sai kare su ci gaba da yaƙi a ƙarsa lokaci. Sannan kuma jahilci da camfe-camfe da munanan aƙidu sun yi kaka gida a cikin ƙasashen musulmi a lokacin haƙiƙa. Harkar sufanci ta yi tsamari a daular Usmaniyya a lokacin ƙwarai. Saboda ga wannan ga wannan, ga bature ya kasa a gaba, ga musulunci ba su kama shi da kyau ba, wanda suka fito suka zo suka ce musulunci mai kyau, suka bar su da faɗa, aka turo musu sojoji daga Masar, su ma suka fafata. Abubuwa dai sun faru da yawa na yaƙuƙuna rashin jin daɗi, an zalunci daular. To amma kafin nan su local hero a cikin Saudiya, daga Riyadh da Dammam da wannan Al-Qasim, ana manya-manyan province na ƙasar, har ma yankuna na ƙasar Iraq da ƙasar Jordan da Syria da suke iyaka da wajen, Sheikh Muhammad ya wajen su. Sheikh Muhammad da shi da Saud Kabir, Malik Saud, sun buɗe ƙasar, sun yi duk abin da ake yi lokacin da shirka da yake akwai irin abin nan na a zo a samu kabari, a yi masa gida, a yi masa ɗaki, kai a sa masa tayi, a sa masa fitilu, a dinga zuwa ana ba da sadaka, ana ɗawafi, ana ɗiban ƙasa da tafasar wajen kamar da yake a Saudiya. Ɗibi tafasar su a tafi a je ana cikawa, ana raba wa mutane, ana sha, ana warkewa, ko ana samun haihuwa, ko ana samun kaza. Duk lokacin su ake da shi Muhammad duk suka yi da su. Duk wani kabari da aka yi masa ɗaki, shi Muhammad sai ya sa aka rufe shi. Yanzu a wajen faɗa ake. Akwai mutane sai an suke cin abinci. A nan suka zamanto multimillionaires ƙarƙashin wannan abu. Saboda za a zo a yi maulidin shehi, a zo kabarinsa a shekara, a je wani waliyai da ake cewa waliyai. To sai ka je waliyan nan sai a samu miliyoyin kuɗi a wajen. Kaga sarkin da ke nan wajen da malaman suke wajen su kaga su ta ake sa. Wanda ya ce wannan abu shirka ne, a daina shi, ai kaga dole ya samu karan tsana ba. Dole a sha kusa. Shi kuma shi Muhammad ya dage. Shi ya sa ma ya samu sarki din Malik Saud suka dinga ainihin kai farmaki. Za su tura musu wasiƙa lami lafiya kuma na da yake so wasiƙa. Wannan abin da kuke yi shirka ne, qala Allah ta'ala wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku bari, muna muku fatan alheri, wassalam. Sai ka an rubuto takarda kamar shi Usman dan Fodiyo yayi ko sai a turo takarda. Wannan abin da kuke faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, sharri ne, fitina ce kuke so ku kawo cikin musulmi. Shi ma sai sa ƙara tura musu takarda. Ku bari ko kuma zo muku. Haka ku bari ko mu zo mu rubuta da kanmu. To mutum ya ja ɗaya biyu sai a ƙara gaba. A kan wannan abu sai a rusa shi. Shi kuma sarkin ma sa shi ma an yi gaba da shi kenan. To Allah ya ba su iko, sun shimfiɗa tauhidi sosai a tsawon ƙasar da faɗinta. Shi kuma ka san dole in za a yi yaƙi akwai zafi. Dole akwai gaba, akwai haushi, akwai abubuwa. Sojoji za su yi abin da ke lokacin ba daidai ba. Tunda annabi ma sojojin sa sun taɓa yin kisa ba daidai ba ko? Khalid bin Walid, Allah ya yarda a gare shi. Ya taɓa kashe wasu mutane suna cewa sabana sabana mun musulunta, mun musulunta. Sai ce sabana ai ba musulunci ba ne, ku ce la ilaha illallah. Fifty su aka zo aka yi annabi, annabi dora hannu. Subhanallah, Allahumma inna abaraka kama sana Khalid. Allah bayan sa Khalid, ya Allah na tuba, Allah ba ni abin da Khalid ya aikata. Aka yi masa fada kamar fada, amma shi soja ne. Shi soja aka ba shi umarni kafin ya fassara shi da fassara da wahala. Duk wuri yake tafiya kawai ina cin mutanen kafirai da kullum je ya gabatar musu. To irin wannan abubuwa sun faru, mutane sun ɗauki gaba da haushi musiba akan daular Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab da sarakunan suke tare da shi. Ala kulli halin Najd a nan wajen maganar malamai Iraq ake nufi. Kuma Iraq da kamar da muka faɗa ƙungiyoyi da dama da shugabannin bidiyoyi da dama sun tabbata daga Iraq da suka fito suke wannan musibu. حدثنا إسحاق بن شاهين الواسطي قال حدثنا خالد بن عميان عن وبرة بن عبد الرحمن عن سعيد بن جبير Mana mun je muna jiran shehi mutu ya ba da karatu. Da ya fito sai muna fatan, muna jira, muna kwaɗayi ya gaya mana hadisi mai kyau, ya mana wa'azi, ya ba mu ilimi mai annabi sallallahu ya faɗa, ya sallallahu ya aikata. Qala fa badarna ilayhi rajul, kawai sai mutum ya fara ya ga ya masa magana. Fa qala shi ya Aba Abdurrahman, hadithna an rijal fitna. Maimakon a bashi shi imla'in sa dictation sa da yake so, sai ce ba mu labari akan fitina, ba mu labari akan yaƙi lokacin fitina, yaƙi lokacin rikicewar bakin da tsakanin musulmi, tsakanin misali sai na Ali da Muawiya, sai na Ali da Zubair da Talha da Aisha da su gaba ɗaya. Irin wannan lokutan ba mu labari me annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu yaqulu, gashi Allah ya ce qatiluhum hatta la takuna fitnatun, ko ya ke su har sai ya zama babu wani fitina.
Allah ya sauke. Allah ya saka.
Shi mutum yanzu ya riga kuma ba da amsa da kansa. Ko ba mu labarin ne hukuncin yaƙi a lokacin fitina. Sai kuma ce Allah ya ce ku yaƙe su har sai kun ƙarar da fitina. A kai ba magana. Tunda Allah ya ce kuma da wani da faɗa. Kai a wurin da ka ce wannan aya kan fitina ake. Allah ce ku yaƙi, ku yaƙi a cikin fitina har sai kun ƙarar da fitina. Haka ai ya yi da malam masallaci. Amma da ya ce ɗin nan ba mu labari a kan fitina, sai shiru. Sai ba mu labari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan fitinu, ya kamata a yi, ya kamata kada a yi. Faƙala sai Abdullahi bin Umar ya ce hal tadri mal fitna? Sai ki dashi ummu uwarka ta yi wa ka. Ana faɗin lokacin ba da aka dama sai da fushi fushi ko makamancin haka. Wani lokacin sai na Mu'adh bin Jabal ya ce wa Rasulullah, ya Rasulullah, da Annabi ce masa kufa alayka hada, kula da harshen ka. Sai ce a yanzu maganar da muke sai aka aiko mu akan ta. Wani abun nasu menene da hada sunati ko wani abun nasu alama ta kallu nabi ko makamancin haka. Sai yanzu Allah yana faɗa mutane akan abin suke faɗa. Wannan magana da ban mamaki. Mu'az matashi mai fahimta, malami, bai san cewa harshe matsala ba ne ba, mutum bai hankali shi bai harshe kai ke to. Fasar dalilin zai baka kalma ta gaskiya ma'ana uwa ka tawa ka, ma'ana ma ka da rasa ba ka da amfani, ba ka da amfani. To amma ga ya zama magana ko cikon magana a wurin Larabawa, ana ganin ta yi ana dogaranci, ta gani wasu kwanci ko gaya abubuwan wasu sai a faɗa ba a wai addu'a ake yi ba. Yawa kamar a ce ɗan banza, kuma a ce ɗan banza, ko kuma wata ɓangaren a ce shege wani a ga ba shege ake nufi ba. Eh, ma'ana kaza wato wani takadari takadari wani lokacin zagi, amma wani lokacin yabo ne. Ana nufin wani hatsaribi, kai hatsaribi, musamman hatsaribi, ma'ana wani ya to shi ne sai shi ma ce masa ko ka san me fitina ko ka jawabin ka ka san me fitina da Allah ya faɗa nan wajen za ka zo ka yanke hukunci. Shi mai tambaya tambaya kan ya ɗora tsakanin musulmi ne, sai ya ɗora fitina a nan da cewa yaƙi a cikin wannan saɓani. Allah ya ce ku yaƙi har sai babu fitina, har sai fitina ta ƙare. To yana nufin yaƙi shi ne Ibn Umar ce ka san ko me fitina da Allah ya yi a nan wajen? Inna ma kana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mushrikin. Abin da ake nufi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yaƙan mushrikai, yana yaƙi da mushrikai. Wa kana dukhulu fi dinihim fitna, shiga cikin addinin su fitina, ko ba haka ba? Shiga ko zama a cikin addinin mushrikai fitina ne, ma'ana zai hana ka kaiwa zuwa ga shi da ke so na neman samun da Allah. Ya zama mushriki, ya zama ɗan wuta, khalidan mukhalladan fiha, zai tabbata ciki. Shi ne fitina ta gaskiya. Shi ne Allah ce to ku yaƙe su har sai babu wata fitina. Ku Yaƙe su har sai mutu babu wata fitina. Ma'ana ba a hana mutane shiga musulunci. Fasara da mutane ku yaƙe su har sai ya zama ba a takura wa mutum kan ya bar musulunci ko yin musulunci ba za a takura ba. Shi ne gayar yaƙin musulunci. Gayar yaƙin musulunci shi ne musulunci zama da ƴanci, yana da tuta, yana da ƙarfi, yana da kwarjini, yana da izza, ma'ana da sanya sai shi ne addinin Allah ne addinin gaskiya kadai ba su. To shi ke nan ya zama da izza, wanda ya ga dama yana neman gaskiya da zai same ta, wanda ya fi cikin musulunci shiga cikin musulunci, wanda bai so shi ne wanda ba la ikraha fi din, ba su yi ba a kan aƙida. Ka shiga cikin musulunci, ga musulunci na available. To duk lokacin da aka musulunci wai aka hana tsallakawa wani waje ko aka yi cikin gidan musulunci, to wannan shi ne fitina. To Allah ce a yaƙi a gusar da wannan wai, wannan shamaki da yake hana shigowa musulunci ko yake hana musulunci ya kwarara ya je ko ina ya faɗi kalmar sa shi inda ake magana. To duk wanda ya wani a yaƙi shi sai an ga bayan wannan. In aka yaƙi ƙasa sai ƙasa ce mu ubanmu za su ce ba za su yi ku ba su kafirci su kafirci ubanmu. Ya ce sai suka ce ku ba su kafirci su, amma suka shiga daular musulunci ce jagora za su ba da jizya. Shi ke nan ko فقال لهم قالوا الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله بالحق ويشترون الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد. يعني آيات haka suka iya sun rusuna sun ce ga jizya. Shi ke saboda musulunci zai farlanta hukuncin adalci. Kai da ka cocin ka, ka je ka cocin ka, amma kada da makwabta. Ba ma san tsiraici, ba ma san aladu a ko'ina. Ku ci abu ba hana ku ba za ku ba za ku ba musulunci ba ba ba. Ina shugabannin to ku ne shugabanni, duk abin da muke so za mu yi ku da talakawa ko za ku siya. Duk wanda ya taɓa ku daga wata ƙasar to mu ya taɓa. Za mu cikakkiyar kariya. Yaƙin Maka da aka yi, ai ba musulmi za ka bayan an yi sulhun Hudaybiya, wasu ƙabilu sun shigo cikin hilfin manzo Allah, sun shiga cikin ainihin amincin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ba su kariya, sai mushrikan Makka suka taɓa su, suka kashe wasu a cikin su, suka kawo musu farmaki. Saboda wannan annabi ya je buɗe Maka. Ba da musulmi ba, saboda an taɓa kafiri ta shigo cikin ainihin hilfin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya je buɗe Maka. Saboda haka musulunci abin da yake so shine a kusa da duk wani aya, duk wani abin da zai masa tarnaƙi, zai hana musulunci ya yi kunnuwan mutane, zai hana mutane su rayuwa ingantacciya ta musulunci ko wacce musulunci ya yi da su ko da cikin kafircin su ne. To wannan shine fitinar da musulunci yake yaƙa. Shine Abdullahi bin Umar ce masa ba wannan abin da ku ya ce wa laysa ka qitalikum alal mulki, ba irin yaƙin ku ne kuke akan mulki. Fitintun tsakanin musulmi da aka yi a fassarar Abdullahi bin Umar, yaƙi musamman yaƙin Abdulmalik bin Marwan da Hajjaj ɓangare guda da kuma Abdullahi bin Zubair a ɗayan ɓangaren. Mun karanta a baya ko su hadisai da Abdullahi bin Umar yana ganin yaƙin da aka yi tsakanin Abdullahi bin Zubair ya zama khalifa a Makka da Madina, na jin da Misra da ina ne suka miƙa masa wuya ya zama khalifa.